Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau Lahadi. Yau muna ranar 14 ga watan Fabrairu shekara ta miladiya 2021. Ranar ta daidai da ranar 3 ga watan Rajab. A halin yanzu muna cikin daren Litinin 4 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Da farkon labaran mu sanar da ku cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya yi balaguro a yau ɗin nan Lahadi da safe zuwa birnin Injamena na ƙasar Chadi, inda zai halarci babban taron koli na ƙungiyar nan ta ƙasashen yankin Sahel da ake kira ƙungiyar G5 Sahel. Taron da zai mai da hankali wajen naɗa sabon jagora na ita wannan ƙungiyar da kuma tattaunawa akan abubuwan sha'anin tsaron ƙasashenmu da kuma yaƙi da ta'addanci. Firaminista Brigi Rafini da sauran magabata madahun iko sun yi wa shugaban ƙasa rikiya alhirin jirgi a yau ɗin nan da safe kamar yadda kuke gani. A labarun da muke da su a yau ɗin nan, kamar yadda kuka sani, a ranar Lahadi mai zuwa 21 ga wannan wata na Fabrairu da muke cike, da Allah maɗaukin sarki ya yarda, za a gudanar da zaɓe zagaye na biyu kenan na neman shugabancin ƙasa a nan ƙasar mu ta Nijar. Dangance da haka, ƙungiyoyi da dama sun fito domin gudanar da wato tarurruka da kuma fitar da sanarwoyi na jan hankalin jama'a akan mutunta kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya. Daga cikinsu akwai ƙungiyar nan ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar ɗiya mata na Nijar baki ɗaya da ake kira CONGAFEN, wacce ta yi taro a yau ɗin nan a zauren Palais des Congrès, ta kuma fitar da sanarwa wacce abokiyar aikinmu Nana Zainabu Amadu ta yi mana bita kamar haka a cikin wannan rahoto.
Haɗin gwiwar ƙungiyoyin matan Nijar, wakilan mata 'yan siyasa da malamai mata da kuma jami'an tsaro mata ne suka hallara a zauren ɗakin shawara na Palais des Congrès domin yin kira da babban murya ga illahirin mata birni da na ƙauye a Nijar da su ba da kai su fito da himma su yi zaɓe a zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu wanda za a gudanar da shi ranar 21 ga wannan watan da muke ciki na Fabrairu na wannan shekara. Madan Kaku Hajiya Fatima, jagorar ƙungiyar matan CONGAFEN, ta ce mata ku tsuke zane ku yi zaɓe na haƙiƙan a matsayin na kakannu, iyaye, yannu da ƙanne. Ta ce mu sa niyya mu dawwamar da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Da wannan dama ce suka ce suna wayar da kan mata akan zaman lahiya da kwanciyar hankali shine gimshikin shirya wannan taro na yau. Ustaza Madan Noma Hafsatu ta yi mana fashin baki a kai.
Ƙasarmu Nijar, kun ga ta da mu ce kwanciyar hankali. Tun da Allah ya sa kowa ya waye ido cikin ƙasar Nijar, Allah ya asarce mu da kwanciyar hankali. To shine muke fatan ya ɗore khalidina fiha abada. Wannan iskan siyasa kai ya kawo muna wani cikas. Kun ga tashin hankali ba sai an haɗi ba, abu ne mai aibu cikin ƙasa. In muka diba ƙasashen da suka gewaye mu na kewayen mu, muna nan Allah mai rahama ya tsare mu.
To shine ya kamata mu jawo hankalin 'yan ƙasa duka, duka inda ɗan ƙasar Nijar yake, ya kamata ya mai da hankali, ya zamanto a ce an yi zaɓe lahiya, an ƙare lahiya, zaman lahiya ya tabbata cikin ƙasarmu.
Mata sun yi kira ga masu wuta da zaune tsaye ta hanyar yaɗa labarin ƙarya ta yanar gizo da su daina.
Shi dai wannan zaɓe ya kamata kowa ya yi hankali, kowa ya mallaki hankalin shi. Abu ne na ƙadara. Tun Allah bai halicci Annabi Adamu ba, ya ce ma alƙalami rubuta, alƙalami ya rubuta duk abin da za a yi doron duniya. Shugaban ƙasan da zai hawan karagar mulki, tun Allah bai halicci Annabi Adamu ba, ya rubuta shi. Ku gane da an rubuta shi, daga lokaci ya yi zai bayyana. To don Allah, don Annabi, 'yan ƙasar Nijar, in ya bayyana mu bi shi. Ibada ne, bin wanda Allah ya zaɓa ibada ne. Rashin bin wanda Allah ya zaɓa butulci ne game da Ubangijinka da ya halicce ka. Wa ma khalaqatul jinni wal insa illa liya'budullah. To ya kamata mu yi hattara da haka nan. Kun ga in tashin hankali ya zo, mu mata da ɗiyanmu mu ne ake sawa cikin halin la haulaha. To ya kamata ku kama muna 'yan ƙasa duka, da maza da tsohi da mu mata da yaranmu, ya zamanto an yi zaɓe lahiya, an ƙare shi lahiya, ƙasarmu ta zamna lahiya, ci gaban ƙasarmu ya tabbata.
Domin kuwa kwanciyar hankali shine ci gaban ƙasa, shine kuma tushen arzikin ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ba mai rabo sa'a.
Bayan wannan ƙungiyar ta mata, su kuma kungiyoyi na fararen hula sun tattaru akan wata haɗaɗɗiyar ƙungiya mai suna OSC, wacce ita ma suka yi nazari na wannan al'amari na harkokin zaɓe masu zuwa a nan Nijar, musamman zaɓe zagaye na biyu na neman shugabancin ƙasa, inda a ƙarshen taron sun fitar da sanarwa kamar haka.
Na farko shine muna ƙara tunatarwa mu 'yan front na ƙungiyoyin farar hula, muna ƙara tunatarwa da CENI, muna mata godiya da ta kama ta zuba ido, da wanda ya kamata ya zuba ido duka, kowa ya tashi a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Na biyu, muna ba da godiyanmu da ban girma da jinjinawa da Cour constitutionnelle da take bin aikin nan na zaɓe sau da ƙafa. Muna tambaya 'yan ƙasa duk wanda za su yi zaɓe su sa ido da kyau kada a yaudare su. Muna fatan za su kiyaye da wannan, tunda yau a yi a saye ƙuri'anka an cuce ka. Kuma muna na huɗu muna tambayan, muna neman alhurman jama'a na ƙasa wanda ya yi musu abincin hanci, muna fatan za su hito ka su ji tsoro su tozarta shi. Muna tunawa hallo dai jama'a ta fito ta yi zaɓe ranar 21 na wannan watan da muke ciki, su fito su zaɓe, zaɓensu shine gaskiya.
Hajiya Salame Ado kenan kuka saurara, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyoyin fararen hula waɗanda suka yi wannan taro na yau tare da fitar da ita wannan sanarwa da kuka ji. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa a jihar Damagaram kuma jam'iyyar siyasar Hasken Gari, PRPN kenan, Hasken Gari, ita ce ta gudanar da wani taro a ranar Juma'ar da ta gabata domin kawo goyon bayan ta ga ɗan takarar jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya Bazoum Muhammad. Hadiza Yakuba da Lawali Usaini sun haɗa mana rahoto akan wannan sanarwa tasu.
A jimilce jam'iyyoyin siyasa 96 ne suka kawo goyon bayan su ga Bazoum Muhammad, dan takara na jam'iyyar PNDS Tarayya da ke neman kujerar shugabancin wannan ƙasa tamu a wannan zaɓe zagaye na biyu da za a yi a ranar 21 ga wannan watan da muke ciki, wanda ke neman ci gaba a ƙasar mu. Akan haka matashiyar jam'iyyar nan ta Dr. Mustapha Mamadu a ƙarƙashin jagorancin shi suka ba da kai, wanda ya ba da damar fitar da wata sanarwa don kawo goyon bayansu ga Bazoum Muhammad.
Bayan tunani mai zurfi bisa kan sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da ya wakana ranar 27 da watan Disamba, Bureau Politique National namu na PRPN Hasken Gari ya yi shawara inda ya ba da goyon baya da ɗan takara Son Excellence Monsieur Bazoum Mohamed na PNDS Tarayya. A zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa da za yi a Nijar ranar 21 da watan Fabrairu. Wannan zaɓe da muka yi na Monsieur Bazoum Mohamed, mun yi shi ne domin mu kare Nijar da wahala na rashin gwamnati wadda ta zamna kan ƙafafuwanta. Bayan haka nan, zaɓe da muka yi bisa kan ɗan takarar Monsieur Bazoum Mohamed, mun yi shi ne domin program nashi da yake so ya yi na ci gaban ƙasa ya zo, mai yawansu ya zo daidai da irin wanda mu ma wanda muke so mu. A cikinsu akwai aiki na gine-gine na hanyoyi, lebura ya zai samu aiki kuma a bashi albashi na gari wanda shi ma zai zo ya kula da matan shi da yaran shi da iyalin shi gaba ɗaya. Monsieur Bazoum Mohamed yana so ya gyara makaranta, musamman mata-mata. Kamar akwai matan da karatu yake kai su wani guri nesa da iyalinsu da iyayensu. Yana so ya gina internat inda za su zamana su samu kwanciyar hankali domin su yi karatunsu. To wannan abu mu ma ya burge mu. Monsieur Bazoum Mohamed yana so halo ya kawo aiki a cikin ƙasar Nijar, duk matasa duk inda suke su nemi aiki su samu. Kuma mun tabbata da cewar Monsieur Bazoum Mohamed mutum ne mai son Nijar, mai son Nijar ta ci gaba, kuma mutum ne wanda mun san ya samu ikon ƙasar Nijar zai haɗa hankulanmu domin amma Nijar aiki mu huta da cikin wahala. Ina kira da 'yan Nijar gaba ɗaya duk inda suke su fito gaba ɗayansu, da su da iyalinsu da 'yan uwansu da abokansu, a yi gayya gaba ɗaya ranar 21 da watan Fabrairu 2021 domin mu zaɓi ɗan takararmu Monsieur Bazoum Mohamed, shugaban ƙasar Nijar. Insha Allah. Allah taimake mu gaba ɗaya. Allah sa Monsieur Bazoum Mohamed ya zama shugaban ƙasar Nijar, kuma Allah sa ƙasarmu ta samu haɗin kai, ta samu kwanciyar hankali, arzikin ƙasarmu ya fito ya mana amfani gaba ɗaya. Allah taimake ƙasarmu ta Nijar.
A ƙarshen wannan sanarwa, shugaban jam'iyyar PRPN na Hasken Gari ya yi kira zuwa ga magoya bayansu da su fito da fifikonsu da kwalkwatarsu a ranar zaɓe, wato ranar 21 ga wannan watan da muke ciki, su jefa ƙuri'arsu ga ɗan takara Bazoum Muhammad don samun ci gaba mai ɗorewa a faɗin ƙasa baki ɗaya.
Shi dai wannan ɗan takara na jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya, Alhaji Bazoum Muhammad, kamar yadda kuka sani, a ranar yau ɗin nan ya bakunci wato babban birnin Maradi, inda ya gudanar da wani babban taron gangami. Sanda na tahi daga jihar ta Maradi ya haɗa mana rahoto don jin ƙarin bayani.
Tare da rakiyar wata babbar tawaga da ke kumshe da mai ɗakin shi Hajiya Mabaruk da magatakardar jam'iyyar PNDS Tarayya Hasumi Masa'udu da shugabannin jam'iyyun ƙawance Sain Omar, Albade Abuba, Shehu Ahmadu, Sala Habbi, Kasim Mamman Muktar, Alma Umaru, Yahuza Sadisu, Muhammad Bazoum ya sami ƙasaitaccen tarbe a hilin jirgin sama na nan Maradi. Sai kuma a hilin balo na Nijar Maradi, inda ya jagoranci wani ƙasaitaccen taron gangami da ya sauwa shi a nan ma ya sami kyakkyawan tarbe.
Alhaji Bazoum Mohamed, ɗan takara na ƙasar ta Nijar, ɗan takararmu yana tare da rakiya manya-manyan
Saurari jawabai da dama a wurin wannan taron gangamin. Jagoran PNDS Tarayya na nan jihar Maradi, Kalla Hankurau, shi ma ya farin ciki game da goyon bayan da ɗan takararsu Bazoum Muhammad da ke ci gaba da samu. Sai kuma Kasim Muhammad Muktar na jam'iyyar CPR Inganci, Yahuza Sadisu na jam'iyyar RPD Bazara, Abdulkarim Idrisa Tijjani na jam'iyyar Falala, Alma Umaru na jam'iyyar Farilla, Suleiman Garba na jam'iyyar Mulura, Mamman Sani Atiya na jam'iyyar Karkara, Abdulkarim Dan Malam da sunan Saini Omar, dukkan su sun ɗauki alkawalin kawo ƙuri'u masu yawa domin ɗan takara Bazoum Muhammad ya hai a kan karagar mulkin ƙasar nan a zaɓen da za a yi zagaye na biyu na 21 ga watan Fabrairu mai zuwa. Daga nan sai kuma jawabin ɗan takara Alhaji Bazoum Muhammad, jawabin da al'ummomin da suka halar a wannan wuri ke jira.
Insha Allah za mu yi nasara ina mulki, za mu ƙarfafa matakai da yadda mu ga ƙarshen wannan babban bala'i. Wannan hospital na ɗauki niyya zai kasance mutanen Najeriya nan za su zo su sha magani. Ya'ya mata za mu musu gidan kwana inda za mu ba su abinci, za mu ba su tufa, za mu ba su wani suka sha, za mu kula da karatu. Duk inda ya dace mu musu gidan kwana, mu riƙe su domin su yi karatu, su je zaɓe ranar 21. A kula da komi.
An gudanar da wannan taron gangamin ne a cikin raha.
Daga Maraɗin sai mu koma a jihar Damagaram, inda abokin aikin Muhammad Lawal Malam Cilo ya yi ƙoƙarin haɗa mana rahoto akan noman duma da kuma sana'ar korai. Sana'a ce wadda har wayo a yankin jihar ta Damagaram masu yinta suke ci gaba da moriya da kuma samun abubuwan da suke biyan bukatunsu na yau da kullum, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ƙwarya ta zamanto a cikin irin suna ko inkiya ta dange-dangen irin abubuwan da ake samu da ita. Akwai ita kanta ƙwaryar, akwai liddayi, akwai gora da dai makamantansu. To lalle ta zamanto kamar wani ganye ne wanda yake yaɗo. A cikin wannan yaɗon da yake yana yadda ƙawafuwa, to a nan ne yake haifar da abin da ya shayi ita kanta wannan ƙwarya da sauran dange-dangenta. Ƙwarya ta zamanto ɗaya daga cikin irin abubuwan da muke amfana da su ta ɓangaren irin ayyuka da ake gudanarwa a cikin gidaje tun fil azal, kamar yadda aka gada, kuma har Allah kama wannan lokaci wasu busiya da wannan al'ada ba suna yin aiki da ita ta ɓangaren amfani da wannan ita ƙwaryar, ta ɓangaren yi mata ado don a gyara ɗakuna ko kuma wasu abubuwa na ƙawa. Ganin irin mahimmancinta, sai al'umma suka harzuka wajen noman ƙwarya a cikin gonaki wanda ake yin shi tattare da noman damina. Don jin ƙarin bayani, mun tuntuɓi wasu daga cikin manoma na ita wannan ƙwarya, ga abin da suke ce mana ta fuskar irin yadda suke tafiya su da waɗannan ayyuka nasu.
An yi shifka, an ƙare, in ya huto kuma ke zawa a yi noma, a yi na ɗaya, a yi na biyu, kai noma iya kaiwa har biyar ma ana mishi. In ya fara ƙawa, muna bi muna mai da ƙafar yamma, kuma in ya yi ɗa ana ma ɗan gurhi, kuma ana sa shi, kuma in ya kwana biyu ana ɗan juyawa haka, ana juyawa saboda kai ya mariya. Ku wani kwana 4 yake zawa, wani ya yi mako ma ya zo ya juya shi, kaji yadda yake, saboda iska take ake mai da shi yamma. In aka yi iskar damuna kamar ta kaka, sai ta ɗaga ta juya shi, an ta juya shi sai ya lauye, in ya lauye ɗan ma bai da wuri. Amma yamma yake a danne, iska ta zo a yamma take, to kuma sai ta bi shi haka su ta yi kashi. Shi ne har yau ana bi ana cira ana kwakwa.
Akwai shekarar da zaka samu kusan jika 200, 150, 170 asiri, ana ci, ana sha, ana wa yara aure a ciki, ana suturu, ana wanda Allah sa wani suna sayan marka, suna sayan amalanke da su, suna sayan gonakai. Abin da muke jira da gwamnati lokaci in ya mu yanzu matsalar mu akwai kwari da yake damun shi a nan, kamar in ya je ƙarshe kamar da kaka mafi kusan yin mahari, to akwai wani kwari da yake zawa shi ɗan ƙarami za a gare shi, iyan da zai haihuwa a cikin shi sai kai mamaki, saboda menene? Ruwan da zai sha wannan ɗan da zai sha ruwa zai aika ga shi damshi ne a jikin shi ko. To wannan ƙwarin inda Allah ya mai asiri ya sha haka, ƙwarin wanda bai je ba gare shi.
To bayan an hudda ta daga gona, ita dai ƙwarya ana kai ta kasuwanni daban-daban na nan Damagaram, inda a bisa jakkai ne Wasu a bisa sharet, wasu a bisa motoci, kai ababen hawa dai da dama akan yi amfani da su don kawo ita wannan ƙwarya cikin kasuwanni.
Arewa suke kawo muna sai. Allah abin da muke mata sai wannan hikimar da mata suke yanka ana ado da ita. Su saya a wurin mu yanka musu. Ci gaba. Eh to, kamar yanzu wanda suke zuwa suna saye, gaskiya mun samu ci gaba. A'a, ana samun huta. Gaskiya muna ta muka wa ɗiyan mu arme da ita, muka musu suna. Ka gani ko ai an samu fita.
To yana da kyau mu shaida ma al'umma cewa ita dai ƙwarya in aka kata kasuwa tana samu don ta shiga a cikin tafarki na ɗaukan idanun wanda suke amfani da ita, sai an kawatar da ita, an mata zane-zane, wanda yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da ke ƙara asafa masu shawar ita wannan ƙwarya su saye ta da darajar ta. Kuma ɗaya daga cikin masu tafiyar su da waɗannan ayyuka, wanda ya kwashe shekaru da dama yana tafiyarwa na ɓangaren zane, Malam Saidu, ga abin da ke cewa.
Ya kai kala biyar. Akwai gwallogi, akwai adaranci, akwai gwallonci, akwai kabanci. To wannan shi ne don kabanci wannan da kake gani.
Kamar yadda wasu daga cikin mateku har yanzu a cikin wannan ƙasa tamu ba su fasa amfani da ƙwarya ba, ganin irin fa'idarta da mahimmancinta a idanunsu ta ɓangaren ƙarfafa al'adunmu na gargajiya. Ga wata malama abin da take cewa.
Mu na gargajiya za ka muna yi. Ni in ba ka je shi in sa shi a sa shi a ruwa, gobe da sa mudda a je a niƙo min mutum.
To lalle lokaci yayi, ganin ita ƙwarya mahimmancinta da amfaninta a cikin al'adu namu, to ya kamata a ce an samu ɓangaren gwamnati ne ko abokan hulɗa an taimaka masu tafiyar su da noman ita ƙwarya don ganin an ƙara haɓaka ta, kuma a jima ana cin moriyarta ta ɓangaren salo-salo daban, musamman abin da ya shahi yaƙi da ƙwarurruka da kuma samar da taki da makamantansu da za su ƙara taimaka ma su masu tafiyar su da wannan sana'a don su ci moriyarta a dogon lokaci.
Masu kulamu da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya yarda, na Zainabu Ahmadu za ta kasance tare da ku domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a nan nake fata alheri da ku. Assalamu alaikum.